إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan 11, watan Zulqa'ada, ban shekarar hijira 1444, yau 3 ga watan 6, watan Jun, shekara 2023. A yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon dawo wannan karatu da muka tafi hutun makonni da watanni har bi da 'yan kai. To Allah, mun gode maka da ka ba mu ikon dawowa, ka ara mana wannan rai. Ya Allah, muna roƙonka da ikonka da zatinka, ka sanya alkhairi a cikin wannan karatu da muke yi, ka lulluɓe mu da aidar rahma, kai mana afuwa, ka gafarta kurakuranmu. Ya Allah, ka sanya wannan karatu da muke zama wato sadaka jariya, muna rayuwa da bacin mun mutu. Sannan ina miƙa addu'a ta musamman ga walidinmu, mahaifinmu wanda ya assasa wannan guri. Allah ya ƙara masa rahama da alkhairi. Allah ya sa abin da muke ya same shi a kabarinsa, shi da ɗakinsa, wato mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa da kuma matarsa. Ko tafiya in ba mata ba mutum. Allah ya musu albarka, ya ƙara musu alkhairi a cikin kaburinsu. Sannan da iyayenmu gabaki ɗaya wanda suka tafi, suka riga mu tafiya, Allah ka haɗa musu a cikin firdausul ulya. Sannan godiya ta biyu ga waɗanda suke taimakawa wannan masallaci ko da yaushe da gumunsu da aljihunsu da bayarwa ranar Juma'a. Ko mutumin da ya igi cewa shi duk Juma'a in ya ga mutumin nan sai ga ba zai iya fita ba, in ya ga mutum mai kwando baya iya haƙuri har sai ya bashi wani abu. To Allah sakanta masa da alkhairi, da wanda yake aikowa ta alert, Allah ya aiko masa da alert kala kala a rayuwarsa, da kuma wanda yake da niyya ba shi da aljihun sai dai niyya. To Allah ya bashi niyya, Allah ya bashi alkhairin da zai bayar nan gaba, kuma Allah ya cire mana abin da ya addabe mu. Sannan addu'a ta musamman ga shugabanninmu sababbi wanda suka shigo cikin wannan mulki, musamman shugaban ƙasa, sannan kuma da gwamnanmu, gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya riko da hannayensu, ya datar da su zuwa ga abin da yake so. Allah ya musu maganin 'yan kan zagai marasa alkhairi. Allah ya riko da hannayensu, mu kuma ba mu ikon yi musu biyayya. Sannan addu'a ta ƙarshe gare ni, gare ku, duk wanda ke zuwa wannan masallaci yake barin abin da yake yi, ya zo sau ɗaya a wata ko sau ɗaya a wata uku, da wanda ke zuwa kullum, Allah ya amsa addu'o'inmu, ya biya mana buƙatunmu, abin da ya addabe mu muka kasa yadda za mu da shi, Allah ka iya mana shi. Ya Allah, idan mun faɗi ka ɗaga mu, in mun kauce ka tada mu, ka tabbatar da mu akan siratullahi almustaqim. Ya Allah, yadda ka haɗa mu a wannan masallaci, yadda Annabi sallallahu yake cewa mutane ba su taɓa haɗuwa a masallaci ba suna karanta Alƙur'ani ko suna karanta wani darasi da zai amfane su ko suna yin zikiri, face sai mala'iku sun sauko. Mala'ikun nan za su zo musu da sakina da nutsuwa da rahama Ubangiji ta lulluɓe su. To ya Allah, ka sanya rahama ta lulluɓe mu da nutsuwa ta lulluɓe mu, ta kewaye mu, mala'iku su ambaci sunayen mu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, ka sanya yadda muke ganin mu a wannan masallaci, mu ga alkhairinsa a cikin kaburburan mu, mu ga alkhairinsa ranar gobe kiyama, mu haɗu tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin. Yau muke karatun Nail Autar. Ina jin sati mai zuwa za mu gama da mujalladi na ɗaya. Wannan mujalladin ya ɗauki shekaru da dama ana yi. Ina jin Malam Adam idan yana zai ba mu tarihin wannan karatu. Kusan ba a so a faɗi alherin mutum a gabansa, amma zan ya wajaba na faɗa. Malam Adam shine farkon da ya fara assasa wannan karatu. Allah sakanta masa alkhairi, kuma gashi hanyar zai na nan ko tsufa bai ba. Allah ji malam rahimahullah, mun kasance muna karatu a can baya, yana ganin mu. Mu uku muka zama mu biyar, muka zama mu shida, alhamdulillah. Kuma yanzu gashi abin ya zama masallaci. To da ba dan malam ya yadda ba, bacin Allah ba malam iko ya yadda, da karatun ma bai zo ba. To malam Allah sakanta masa alkhairi da ya halatta mana mai karatu, saboda bai halatta ba da limami a masallaci wani ya buɗe karatu a majalisi sai da izinin liman. To amma malam ya ba mu dama muke yi, Allah sakanta masa alkhairi. Kuma gashi abin yanzu bayan bayanan ana ci gaba. To idan mun gama da mujalladi na ɗaya, za mu shiga mujalladi na biyu. To shi kuma mujalladi na biyu mai sarran da za mu ƙare shi ba ta yi ban shekara 8 ko 10 inda rai da lafiya. To Ko bayan ba ma nan, muna fata a samu waɗanda za su ciɓi wannan al'amari, su riƙe shi, su ci gaba da karanta shi, sawa'un littafin Nail Autar ko ba shi ba. Nail Autar ba so muke mu kammala shi ba, ba ƙoƙarin rige-rigen a sauke littafi muke ba, fa'ida muke so. Tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ɗora mana kada ka koma gare shi sai ka karanta littafi guda 10 ba, ko ka sauke littafai guda 100, ko ka sauke kutubus sunna. A'a, ba sharaɗi ba ne. Akwai daga cikin sahabbai wanda ba su da hadda hadisi. Sayyidina Abubakar hadisi ba su fi 200 da 'yan kai. Sayyidina Abubakar kuma kamata ya ce ya bi kowa haddar me, hadda hadisi. Saboda me? Kullum shi yake tare da ma'aikin sallah, kullum tare yake da shi. Sayyidina Ali ke cewa Saudiya sai mun ji an ce an sallam ya zo da Abubakar da Umar. Saudiya sai an ce Annabi sallam ya aikata, Abubakar ya aikata, Umar ya aikata. To amma hadisansu ba su da yawa. To amma sai kasance kuma hadisansa, wato su ake nema masu tsada. To ashe ba rige-rigen karanta littafi ba ne, sai dai ka ɗauki fa'ida ɗaya ka yi aiki da ita, wannan alkhairi ne. Umar bin Khattab ya haddace Suratul Baqara a shekara 10, a wata a shekara 8. Amma karantawa yake ya fahimce ta, ya aiki da ita. To wannan alkhairi ne, kuma irin wannan ake buƙata. To babu laifi mu samu wasu karatun kuma wanda za a dinga ƙoƙarin saukewa, saboda me? Dan na baya ya samu shi ma ya bayar. Wannan karatu wajibi ne. Malam ya sauke littattafai a nan, Allah ya masa rahama, kala kala, wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda ya manta ya manta. To mu muna fata a ce karatun nan ba kawai mu ji shi ya wuce ba, kai ma ka buɗe naka a masallacinka, ko da rana ɗaya ka sa masa littafi ɗaya. Kana da masallaci, in baka da masallaci kar ka ce za ka samu da ƙarfi. Ka san akwai masu ƙoƙarin buɗe masallaci da ƙarfi da yaji, sai an samu masallaci dole. To a bari Allah ya kawo shi. To da duk mutumin da ya nemi masallaci da ƙarfi da yaji da wayansa, wallahi sai ka sauke nauyinsa. Amma in kana zaune aka kira ka, masha Allah, Allah yana son ka da alkhairi, ya nuna mutane alkhairinka, yasa aka jawo ka aka baka. Wannan falala ce babba. To mu riƙe wannan hikima ɗin ta da'awa. Kar ka bayyana kanka sai Allah bayyana ka. Suka ce murucin kan dutse sai da ya shirya ya fito, amma kawai ka ga muruci ya fito a cikin ƙasa, bai sha wahala ba. To lallai mutum kada bayyana kansa, ya bari Allah bayyana shi. To sai ga mutum ya samu asas, ya samu foundation, ya samu tarbiyya, kuma sai ga Allah Tabaraka Ta'ala ya ayyada shi, wato da mu'ayyadat rabbaniya, haka malam yake faɗa, wato glorified assistance daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda abu ɗaya ka sa sai ga ya ruguza duk abin da zai zama ka matsala a cikin al'amuranka. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya masu wannan, su karatu wannan karatu, ya sanya su cikin wato hudatan muhtadin, wato shiryayyu masu shiryawa, masu da'awa a duk inda suke, masu ba da nasihan ceceniya ga karan kansu, ga al'umma ga baki ɗaya, kuma ya yalwata musu cikin alkhairi, ya yalwata musu cikin dukiyarsu, ya yalwata musu cikin arzikinsu, ya cika zuciyarsu da imani, ya cire mana ƙyashi, ya cire mana san duniya, ya cire mana san asari, ya kare zuciyarmu da ayyukanmu daga al'amarin shaiɗan, ya kiyashe mu sharrin mahassada da makiya aljanu da mutane, ya kare al'auranmu, ya kare mutuncinmu, ya kare imaninmu, ya kare addininmu. Allah ya mana afuwa gabaki ɗaya. Wannan shine muqaddima akan wannan karatu. Insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya. Kafin a tafi hutun azumi, mun tsaya a babin da yake magana akan shin idan mutum na sallah ya hango maciji ta gaban liman, Allah kiyaye, ko kunama, shin kashe maciji da kashe kunama a cikin sallah, mutum na sallah ya kashe, wannan aikin zai ɓata sallah ko baya ɓatawa? Sannan kuma da wal mashi qalilan ko yasiran, tafiya kaɗan a cikin sallah, shin wannan tafiyar tana ɓata sallah? Malam ya ce lil hajati, dan buƙatar haka, shin wannan yana wato ɓata sallah ko baya ɓatawa? Shin yukrahu fi salati, makruhi ne mutum ya aikata haka ko ba makruhi ba ne? To malam ya karanta mana hadisai da dama wanda sallam ya tabbatar da cewa irin wannan aiki baya ɓata sallah. Kuma mun samu wato maganganu daga cikin salafus salih wanda suke magana akan haka, in dai tafiya ce kalilan, aiki ne ɗan kaɗan, ba zai ɓata sallah ba. Daga cikin abin da malamai suka nuna mana shine mutum ya yi istidara da'iratan kamilatan, mutum ya yi wato juyi ga baki ɗaya, 360 kenan, kewayo ga baki ɗaya, kamar round about yana sallah, to wannan ya ɓata sallarsa tunda ya kauce daga alƙibla.
Amma kaucewa ɗan dama kaɗan ko ɗan hagu kaɗan, wannan baya ɓata sallah, saboda ma bainal mashriqi wal maghribi qibla. An sallah muke faɗa, tsakanin mahudar rana da mafaɗar rana nan ce alƙibla. Ka ko da kaɗan karkace kaɗan dama ko hagu kaɗan, sallah ba ta ɓaci ba. Shi yasa za mu gane wato compass ba dole ba ne sai ka samo shi. Me compass? Wannan abu ne, instrument da aka yi shi mai nuna alƙibla. Yanzu wayoyi masu numfashi nan suna nuna, masu apps sai suna maka alƙibla haka. Wannan zai baka direct to Ka'aba ne kai tsaye. To sai ka ga inda kake, sai ka karkace dama ko ka karkace hagu, wannan ba sharadi ba ne. Amma in dai ka gane alƙibla nan take, Maka nan take, shikenan. So da mu a nan ba sharadi ba ne mu samu ainul Ka'aba, idaniyar Ka'aba. Mai idaniyar Ka'aba? Wannan ginin square mai bakin mayafi. Mu abin da ya wajaba a kanmu, wanda in babu shi ba sallah, direction din inda Makka take. Ina Makka take? Gabas, to kalli gabas. In ka zo garin Makka, menene sharaɗin yin sallah? Lalle ka nemi inda masallacin harami yake na Makka, na ɗakin Allah. In ka kalli dutse, kusan garin Makka akwai duwatsu da duwatsu da nafak. Mai nafak? Katon dutse ne a fafake shi a masa rami, hanya ce you go through in. Ka kalli nan, baka da sallah. Lalle ka nemi inda kewayen harami yake. To in ka shigo cikin harami kuma, ina ake so kalla? In babu sallah ba wannan, in ba wannan babu sallah, shine ka aina ainul Ka'abati, wannan square din hudun, lalle ka kalle ta. To ka idan mutum ya tsaya a harami, ga Ka'aba nan, ya kalli nan, ya sallah, ba shi da sallah. To wannan shine rahama ta addinin Musulunci. Yau za mu ɗauki hadisi na ƙarshe a wannan babi bi iznillah, sannan mu shiga babin da yake gabansa. Malam ya ƙare wannan babi da hadisin, ya ce wa Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙare da a gare ta, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, take cewa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli fil baiti wal babu alaihi muqfal ko mughlaq. Sallam ya kasance yana sallah a ɗakinta. Yace fil bait, tace fil bait bi ma'ana fi ghurfatiha, wato a ɗakinta. Wal babu alaihi mughlaq, sai rufe kansa. Wato zamanin Annabi ma akwai ƙofa, kar ka ɗauka kawai asabari ne, a san asabari ai irin gidajen mu na ƙauye kawai sako da shi za a rufe. Gidan Annabi sallam akwai ƙofa, masha Allah. Lalle kai ma ka samu ƙofa a gidanka. Allah ka ba mu ƙofa. Ƙofar gidan mutum magidanci matarsa. Wadda wata matar ba ƙofa bace, wata matar ƙofa ce. Me nake nufi ba ƙofa bace? In ka tafi kowa sai shigo, da makwabta da yara, in ka dawo kuma kowa ya fita. Allah ya gyara. Wannan shine abin da ya zo a cikin ruwaya, Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo wajen ɗansa Ismail, ya samu matarsa ta farko, ya ce ina mai gidanki? Ta ce ya tafi, ya tafi samun wani abinci, sai dai haka yake barin mu da yunwa, ba abinci ba kaza. Ta dinga faɗan laifinsa ga bakon da bata san waye shi ba, ashe mahaifinsa ne. Ya ce haka yake muku? Ta ce i. Ya ce to in ya dawo ke ce na ce ya canza ƙofar gidansa. Ba ta da fasaha, Allah ya mata afuwa, sai ta ɗauka ƙofar gidan ce zai canza. Ta ce a wani tsoho ya zo ɗan kyamushashe da shi mai katon gemu. Ba ta san baban miji ba ne, sirki ne. Ka san ko a duniya a yanzu aka ce mace ta zagi sirkinta ake a ɓaci. Ya ce to me ya ce miki? Ya ce to ya ce ka canza ƙofar gidanka. Ya ce to ke ce ƙofar gidana, koma gidanku. To lallai mutum ya kula da ƙofar gidansa. Allah ya gyara mana ƙofar gidanmu. Ta ce faji'tu, sai na zo, famasha an sallam, sai tattaki ya tafiya. Wato ya halatta mai sallah ya yi tattaki. Kai tattaki, kana zaune a gida an kawo wuta, ga hita a za ta kama wuta, tattaka ka je ka kashe, ba kowa a gidan. Ko gobara ta kama, Allah kiyaye, kashe ta, ita tattaki ka je. Famasha hatta fataha li sallam, sai tattaki ya yi tafiya har sai da ya buɗe mu. Thumma raja'a ila muqami, sannan kuma zuwa ga bagiran inda yake sallah ko musallahu muqami. Wa wasafat, tawassabta wannan daki da ƙofar, annal baba fil qibla, tawassabta wannan ɗakin cewa lallai ƙofar ɗakin nan a alqibla take, wato inda yake kalla yake sallah a nan ƙofar ma take kai tsaye. Malaci wannan hadisi rawahul khamsa illa Ibn Majah, banda Ibn Majah suka to wannan hadisi, da Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da Imam Tirmidhi su suka to wannan hadisi, da Imam Nasa'i.
Imam Shaukani ya ce al-hadith, wannan hadisin hasanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya hassana shi a cikin sunan ɗinsa. Wazada an-Nasa'i, Imam An-Nasa'i yayi ƙari a ciki, ya ce yusalli tatawwu'an. A sallam sallar da ke ba ta farilla bace, ta nafila ce. Wato a nafila akwai abin da zaka iya a cikin nafila, amma a farilla ba za ka yi su ba. Wa kaza tarjama alaihi Tirmidhi, a bisa wannan bayani Imam Tirmidhi ya ba da tarjama ga wannan hadisi. Qawluhu, faɗin sa, wal babu alaihi muqfal, wato an sallam ya rufe kansa a cikin ɗaki. Fihi anna al mustahab liman salla fi makan babihi ila al qibla, wato akwai bayani akan cewa mustahabi ne liman salla, ga mutumin da ya salla a kusa da kofarsa, ƙofar take kusa da qibla, an yaghliqa al baba alaihi, cewa mutum zai salla, inda zai sallan nan kuma a ɗakinsa akwai ƙofa, yana kallon alƙibla, ga ƙofa a wajen, to me kamata yi? Ya rufe ƙofar nan, li yakuna sutratan lil mar, dan ya zama sutura ga mutumin da yake wucewa. Lalle mutumin da ya san kimar sallarsa, kada ya salla babu sutura, ko da takalmi ka sa ko dan dutse. A wani hadisin, wa an ya khutta alaihi khattan, ko da layi ka ja layi haka, gashi ba wanda yake gani sai kai, ya ka ja layin gaban ka, inda zaka sa goshinka sai ka ja layi, mutum zai wuce ya wuce, ka mutun da sallarka kenan, ka iyakance wajen sallarka. Da sallam sai rufe ƙofar, saboda in ya batta abu dai akwai mutum da zai wuce ta waje daga kasuwar nan ka tafi can inda fi natsuwa kai sallah ce. Malam ya ce wa fihi ikhfa'u salati anil adamin, kuma ana so mutum ya ɓoye sallarsa ga mutane. Malam ya ce adamin, bai ce wal jinni ba, bai ce da aljinu, saboda aljini ba da maka ɓoye sallarka, saboda shi yana kallon ka, ba ma kallon su, yana kallon ba ma kallon su. Haka aljini sai ya shigo gidan, in baka yi wa gidan katanga da ayon alkur'ani, sai ya shigo ya kalle ka, ya yi ma dariya, ya dungure kanka, baka sani ba. Amma muddin kana kanka katanga da ayon qur'ani, tsoro zai ya shigo ɗakin, wanda akwai Bakara a ciki, akwai Ali Imran a ciki, akwai qul a'udhu a bakinka, akwai ayatul kursi a bakinka, ba zai zo kusa da kai ba. Wanda yana tsoro kana matsowa, yana matsowa zaka faɗi wata addu'a sai ya ƙone. To lallai mu kula da wannan. Sannan daga cikin abin da ake nufi a wannan, wato mutum ya ɓoye aikinsa ga mutane, aikin alkhairi a ɓoye sai ya zama dole. Sallar farilla nan dan dole ce yasa muke haɗuwa, inda wani haka sai mutum ya hau kan ya shiga ɗaki ya rufe a cikin duhu ya sallarsa. To amma dan ta zama dole ne a yi sallar jama'a shi yasa ake zuwa. Wannan shine kaulin wasu malamai suke faɗa. Qaulu, faɗin sa, wato faɗin ta kenan, faji'tu famasha, da na zo sai ya tafiya. Lafzu Abi Dawud, lafazin Abi Dawud, faji'tu fastaftahtu famasha, da na zo sai na nemi a buɗe mu, bata ce fadaqaqtu alaihi albaba ba, na kwankwasa masa. Istiftah shine neman a buɗe mu, imma magana ko ta ishara, na zo a buɗe ko zan shigo. To sai da ce da neman a buɗe mu, ya danganta ga duk uslubin da aka saba. Gidajen da ake danna ƙarrawa, malamai suka ce ba a san gida mai jaras, gidan da yake jaras, jaras ta mutanen Kirista ce. Lokacin da sallam ya zo garin Madina, ya so a samu abin da zai jawo mutane wajen kiran sallah. Wasu mutane suka ba da shawara a sa jaras, ƙararrawa. So ce haka suke a Kirista, wato a cikin cocina. A sallam ya nuna cewa nan ba shine tsari mai kyau, kada mai kokoyi abin da ahli kitabi suke. Dole gidanka in akwai jaras irin wannan kar ka sa. Sannan idan gidanka ana danna mai kiɗa, bai kamata a ce gidanka kiɗa ne zai tashe ka daga bacci ba, ko kiɗa ne zai sa ka zo kayi baki. To alhamdulillah ma yanzu ba a cika samun wuta ba, ballantana a dinga danne danne. To almuhim, fastaftahtu bi ma'ana na nemi abin da zai buɗe mu. To duk abin da za ka yi amfani da shi wajen budewa a san ka zo, to lallai mutum ya faɗa. Qala Ibn Ruslan, Ibn Ruslan yake cewa hadha al-mashi mahmulun ala annahu masha khutwatan aw khutwatayn. Yake cewa wannan tafiyar da sallam yayi, za a iya ɗaukan cewa sallam yayi tattaki ne ɗaya biyu ko ɗaya ma, ya yi tattaki ɗaya sai buɗe, ko ɗaya biyu ya tattaka, bi ma'ana babu nisa, babu nisa. Akthar min dhalika mutafarriqan wa huwa min at-taqyid bil madhhabi wala yakhfa fasadu. Wasu malamai suka ce wannan bayani wato ya kayyada ne a bisa mazhaba, akwai mazhaba suke ganin cewa bai halta kai tattaki fiye da haka ba, wato a cikin sallah taki ɗaya biyu ya isa, kada ƙara. Akwai suka ce a ɗakin Nana Aisha ba shi da tsawo, an sallam Baya miƙe kafarsa cikakkiya ya miƙe sosai a ɗakinta. To amma abin ba haka ba ne, tunda mun ga an binne shi a cikin ɗakinta radiyallahu anha sallallahu alaihi wasallam, alama cewa akwai space kenan. Da sai a ce kabarin ma bai isa a ɗakin ba har sai da me aka fita waje, sannan aka binne wa sai da Abubakar mahaifinta, alama ɗakin akwai fili kenan. Sannan aka binne wa abokinsu gaba kiɗa sai na Umar, alamar ɗakin akwai fili isasshe, kuma tana iya shiga ɗakin, akwai wani filin extra. Take cewa tunda aka binne sai na Umar sai ta daina cire hijabinta. Kaga wato matar da Allah ya mata baiwa, Allah shirya iyalanmu, Allah ƙara musu imani. Kabari ne, matacce ne, baya hankalinsa baya nan, yana aljanna insha Allah, amma ba ta cire hijabinta to da shiwa ajanabi ne. To mu yanzu iyalanmu ajanabin shine aboki, sai ka gansu malam sun hau a daidaita sahu, ga wani garjejin kato kusa da ita, kafaɗa da kafaɗa, ba ta damuwa, wai lalura. Ina lalura a nan? Ina lalura a nan? Ba wata lalura wallahi. Abin takeici, mota tare, gurin zama a asibiti tare, a makaranta ma tare. Wannan duk ba tarbiyya bace ta musulunci. Yasa za ga wani sa'in ana karatun, ana karatun, ana ta cusa, amma ba a ɗauka. To da su wanda suke ƙoƙari su bata abin suna nan suna bata shi kullun yau da gobe. Gani ake ma idan ba a yi wannan ba, babu rayuwar, ba makarantar. To lallai mutumin da Allah ba shi aya mata ya musu tarbiyya a bisa cewa ga wanda yake muharrami, ga wanda yake ba muharrami. Wannan zaki buɗe jikinki, wannan baki buɗe masa jikinki ba. Kuma menene jiki? Me take al'aurar mace? Yarinya tana zuwa sinnul bulugi a nuna mata me take al'aurata. Almar'atu kulluha auratun illa wajha wa kaffaiha. Mace dukkaninta al'aura ce banda fuskarta da kuma kafafuwanta. Kafafuwa a kaffaiha hannayenta. To kafarta al'aura ce, to da kafa fitina ce. To a yanzu ma hannu fitina ne wanda ake masa adan nan. Ya sunansa abun? Na'am, ƙunshi da su irinsu fitina ce, fitina ce. Shaɗan ma ko aljanun da suke cewa ta wannan suka gani suka shige ta saboda ta yi wannan kunshin na biki. Ta ga yakka aljani ya shiga, kai baka iya ruƙuya ba, sai ya kama ku gaba kiɗa. Na'am, subhanallah. To malam ma ya ce ana wani zanen auya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kiyaye. To wallahi mutum ya ƴaƴansa tarbiya kafin sa fita waje, yawa ƴaƴan makwabtansa, ya sauke nauyi insha Allah. Idan aka samu mace an samu al'umma. Idan mace ta kare mutuncinta, ta kare addininta, za ta yi wa ƴaƴanta. Amma muddin aka rasa, to an rasa abin da ake so a samu. Idan muka dawo kan wannan bayani game da ɗakin ma'aiki sallam, muna magana akan cewa ɗakin shin mai girma ne ko mara girma. Wannan bayanin da aka kawo cewa ɗakin yana da girma daidai gwargwado, daidai gwargwado, saboda yadda kabarinsa yake ba a saita shi daidai sayyidina Abubakar ba. A sallam yana gaba, sannan aka ɗan matso aka sa sayyidina wa Abubakar kaɗan, sannan aka sake matso aka sa Sayyidina Umar. Kaga akwai filin isasshe. Maganar miƙe ƙafar sannan zai miƙe ƙafarsa yadda yake so a ɗakinsa. To magana tattaki ɗaya, biyu, uku ba hujja ba ce, ba a san yadda ya ba. Ta yi tattakin huɗu ne, biyar, shida, ba a sani ba, wallahu alam. To a ƙayyade da guda biyu ko uku a ce ko shine addini ko shari'a, to wannan an tsaurara. Allah ya musu afuwa ya mana afuwa. Imamu Shaukani ce wal hadith, wannan hadisi yadullu ala ibahati al mashi fi salati tatawwu'i lil haja. Malam Shaukani kenan rahimahullah, ya ce wannan hadisi ya bayana akan cewa mubahi ne, mubah, mai masallaci mai sallah ta tatawwu'i, bai ce farilla ba, yayi tafiya a cikin sallarsa lil hajati dan buƙata. Kaga haka kawai kana sallah aka bugo waya sai ka tattake ka je ka kashe, ba sharadi ba ne, ba dole ba ne, sai dai idan kidan zai dame ka ko wayar za ta dame ka, ko kana karatu ko kana sallah zafi ya dame ka, sai ka tattake ka je ka kana kiyamul laili, kai ka buɗe taga ka dawo, wannan ma ka matsanta da yawa. Amma malam ce lil hajati, ga buƙata, in dai akwai buƙata to ya halatta kai, in babu bai halatta ba. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muka ɗauka tun cikin watan Sha'ban. Yanzu ko za mu shiga babi na ƙarshe. Akwai lokaci ko? Masha Allah. Shine babi na ƙarshe a wannan mujalli na farko na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi. Malam ya ce bab fi anna amal alqalbi la yubtil wa in tala. Bayani akan tunanin zuciya da mutum yake yi da masallaci yake yi baya bata sallah wa in tala, ko da ya tsawo. To wannan matsala sabanin malamai ne a gaskiya, duk da cewa malam Majd bin Taymiyya ya ce wa in tala, ko da ya tsawo, baya bata sallah. To hakikanin gaskiya wasu malamai suna ganin cewa yana bata sallah, saboda suna ganin percentage inda ka samu a cikin sallah na hankalinka da halatto da zuciyarka da samun khushu'i da nutsuwa dumanina shine ladan sallarka, shine sallah ta karbu. Muddin ko mutum ya samu percentage mafi yawa, 60% baya nan, ba nutsuwa, zuciyarsa ta tafi yawo, abin da ya samu kenan. To amma shin sallah ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Idan an ce sallah ta ɓaci, me kamata a yi? A sake wata. A wannan sa wasu malamai suka ce ba ta ɓaci ba saboda sirri ne. Me yasa zama sirri? Saboda idan liman ya kabbara, tun da ya kabbara yana sabon gari, bai dawo ba sai da aka sallame, ya ce mamu assalamu alaikum, ku haƙuri, na tafi sabon gari a cikin sallah, ku sake sallah. Kaga an dinga sake sallah kenan. Ko da ɗaya limamin nabi in ya zo shi ma sai tafi ina da wanau. To malamai suka ce insha Allahu la yubtil. To amma suka ce saboda ana samun khushu'i da tsumanina, kuma idan baka nan babu wannan ladan, wasu ke ganin cewa sallah kamar ta samu tasgaro, wa in lam tabtul, ko da bata ɓaci gaba ki ɗaya ba, ta samu tasgaro, ta zama kibi. Sannan mutum zai iya yaƙin zuciyarsa da maganar labaran zuciya a cikin sallah. Dama ga wasu da cikin salaf magabata na ƙwarai, Imamu Malik idan an tambaye shi matsala a cikin sallah yake tuno amsa. Idan an tambaye shi fatawa bai gane ba ko ya kasa gano ta, ya kabbara yana tilawa sai tuno amsar, in sallah sai ba da ita. Wata ruwayar Abdullahi dan Umar, idan dabbarsa ta bata sai fara sallah, in ya fara sallah sai tuno inda take. Bi ma'ana sallah tana sami tana tattaro hankali wuri ɗaya. Idan mutum baya cikin sallah, mutashattit az-zihn, hankalinsa ya barbazu, shine tunanin wancan, shi kawo kaza, mai zan samu, mai zan ciyar, mai zan duk da abubuwa da yawa. Amma ko in ce Allahu akbar, ya tattara zuciyarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya nutsu. Yasa suke cewa idan mutum yana tafiya yadda kuɗinsa, to ba hanya ka fa'at ba a sababa, ka sake bin hanyar da ka to tinkis tinkis, ina ka bi, wani loko ka shiga, ta ka gani in kana da rabo ko ya ta faɗi, kuma hanyar da ka bi ta ka samu. Amma ka ƙara yin gaba shikenan ka yi sadaka. Allah mana afuwa. Saraka wannan babi ne ya taɓa mu gaba ki ɗaya, ya mutum ya ƙoƙari ya yaƙi da abin da zai iya. Ba an halatta ba ne mutum ya ta labari a cikin zuciyarsa a cikin sallah, a'a, sai dai ana magana akan me zai bata sallah, me bai bata sallah ba. Malam sai fara da hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Annabi sallama qala, sallam ya faɗa ya ce idza nudiya bis salati adbara ash-shaytan. Idza nudiya lis salati, wannan hasken a dan ƙara mu hasken nan. Idza nudiya bis salati adbara ash-shaytan wa lahu duratun. Idan aka kira sallah sai shaytan ya juya baya ko ya gudu. Wa lahu durat, yana rihi, an san rihi ai, ko na faɗa abin daidai sai ya tusa. Hatta la yasma al-adhan, dan kada ya ji kiran sallah. Kaga dan wahalalliya kenan. Kullum aka kiran sallah a duniya haka yake gudu, sai ya je ƙarshen duniya sannan ya sake dawo. Dan wahala kenan. Yana dawowa a sake kira a wancan masallacin, ya sake fita a guje, ya sake dawowa a kira a wancan masallacin, ke dora kansa. Fa idza qudiya al-adhanu aqbala, idan an gama kiran sallah sai ya dawo. Fa idza thawwaba biha adbara, idan aka zo ta da iqama kuma sai sake guduwa. Fa idza qudiya at-tathwibu, idan aka idar da ko aka gama ta da iqama, aqbala sai ya zo. Hatta yakhtura bainal mar'i wa nafsihi, har sai ya zo ya sanya wato waswasi a cikin zuciyar bawa, ko ya shiga tsakanin bawa da sallarsa. Abin da yake so kenan. Ya kulu sai ce masa uzkur kaza, uzkur kaza. Shi da kansa shaɗan zai zo dinga magana, tuna kaza, tuna kuɗin da aka samu, tuna tafiyan nan da zaka yi, tuna abin da zaka yi bayan sallah. Ya dinga baka labari, yana baka tafinta ɗaya bayan ɗaya. Uzkur kaza, uzkur kaza, lima lam yakun yazkuru, ga abin da ma mutum baya tunawa, sai ga mutum ma a lokacin ya tuno a cikin sallah, labarai kala kala.
Har sai mutum ya samu gafala, la yadri kam salla, mutum bai san ma nawa ya salla ba. Fa idza lam yadri ahadukum, idan mutum ya kasa ganewa wato sallah nawa yi, uku yayi ko huɗu, kamar sallar isha yanzu mutum na limanci ko yana sallah shi kadai, shin uku yayi ko huɗu, ya zai? Asallam ce falyasjud sajdataini wa huwa jalis, sai sujuda guda biyu, sujudu sahwi kenan, wa huwa jalis, alhali yana zaune. Wannan hadisi shine hadisin da malai ya mana farko a wannan babi. Malai ce muttafaqun alaihi, an samu ittifaki akan wannan hadisi. Idan malai ce ittifaki, an samu Imam Ahmad da Imam Bukhari da Muslim su suka fito wannan hadisi. Wa qala al-Bukhari, aw tarwaya ta Bukhari, qala Umar, Umar ya ce inni la ujahhizu jayshi wa ana fi salah. Tana wake ce na kasance ina tsatsara sojoji na yaki, wannan shine komanda, wannan su ne sahu na farko, wannan sahu na biyu, wa ana fi salati, alhali ina cikin sallah. Isnadu sahih, isnadin sa ingantacce ne. Imam Shawkani ya ce qawlu, faɗin sa, walahu durat, ya ce jumlatun ismiyatun waqa'at halan, ya ce jumla ce ismiya, jumla ce da ba fi'iliya ba. Me jumla fi'iliya? Jumla ta fara da aiki. To wannan zagan ta fara da imma harafai ko kuma ta fara da suna. Walahu durat, shine duratun ism ne, suna ne. To a nan amma yana bayanin hali ne. Shaɗan yana gudu ya juya a guje, alhali kuma yanayinsa yana mai, yana yin tusa, yana rihi, yana gudu. Wa fi riwayatin biduni waw, a wata riwayar babu waw. Riwaya mai waw suka ce jumla haliya kenan. Suka ce li husuli al-irtibat bid damir. Me yasa aka cire waw? Saboda kalmar ko jumlolin suna da alaka da lamirin sunan da ake magana a ciki. Ana magana akan shedan ne, daga yaji kiran sallah sai juya a guje. Saboda jumlar tana da alaka da shi, jumla ce ismiya, babu matsala insha Allah. Imam Qadi Iyad yake faɗa yumkin hamluhu ala zahiri, za a iya ɗaukan wannan ma'anar a bisa zahirinta, a bisa hakikaninta, saboda shi shaidan jismun ne, jiki ne. Duk da cewa Allah ya halicci aljanu daga me? Min nar, daga wuta, to amma dai suna da jiki. Yasihhu minhu khurujur rihi, ya halatta wato ya fitar da iska, tunda suna cin abinci, suna cin abinci, suna cin irin namu, suna cin irin nasu. To in ku zaka ci irin wannan abincin irin namu, tabbas za a sami rihi, ko ba haka ba ne? To saboda aljani yana rihi shi ma. To haka gidan da ba a karatu, ba a kanta Bakara da Ali Imrana, shaɗan na nan ya tai musu rihi ban sani ba. Allah kiyaye da aljanu. Yasa wani sa'in ka ji wari yayi yawa, to sai addu'a. Yace wa ihtamilu annaha ibaratun min shiddati nifari, ta yi abin da ake nufi a nan, wato saboda tsananin gudun da yake ya nisata ya bar inda ake kiran sallan nan, ya guje wa kiran sallah, shi sa yake fitar da wannan iska. Yadda za ka ga irin yadda suke ɗin nan, ka ga mota tana cikin yashi ta fita a guje tana tada ƙura, ko babur akan burji ya tada ƙura. To shin washe ɗan tunda Allah ba shi ƙarfin gudu, nan da sai gan shi a Maka, nan ka gan shi a ina ne, a lokaci ɗaya a cikin duniya, gudun da Allah ya bashi, kaga zai iya gudu ya fitar da ƙura kenan. Wani suka ce wannan ƙura ita ce kamar abin da ake nufi, ita ce iskar da yake fitarwa. A wata ruwaya ta Imam Muslim ya zo da lafazin lahu husas, wato yana da husas. Masu malaman suka ce abin da ake da husas shine wato ya karkada jelarsa yadda dabba take yi, ta dan karkada jelarta, sannan kuma ya motsa kunnan. Akwai kunnan da in dabba ta motsa shi na ƙara, yana sauti. Kunnan da baya ƙara shine dan adam. Mun kunnan mu ba kowa ke motsa kunnansa ba, sai wanda Allah ba shi bai wace ga ya haka sama ƙasa. Wani kunnansa yadda Allah ce shi jamidan, kamar dutse haka yake, ko motsa ba yi. To ta dabba ta iya karkata kunnan kamar doki. In doki ya kwanta da kunnansa ya baya, zai gudu kenan. In ya miƙe yana so ya ji wani abu, za kare ma yana miƙar da kunnansa ya ji me yake faruwa. To dabba Allah ya mata irin wannan. Shi shaɗan yana da jelarsa, saboda siffa ce ba irin ta ɗan adam ba. Malam ya sake cewa bi muhmalatin madmumat al-awwal, wa qad fassarahu al-Asma'i wa ghayruhu bi shiddati al-adu. Wasu malamai suka ce an fassara wannan bayani saboda tsananin gudun da yake, tsananin gudun da yake, shi sa yake da husas ɗin nan, ya kada jelarsa sannan ya kwantar da kunnensa saboda gudu. Haka doki yake in zai gudu.
Qala fil Fath, ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallal na 2, shafi na 85: wal muradu bi shaytan, abin da ake nufi da shaytan a nan Iblis, shine Iblis. Galiban haka ne. Galiban idan an ce ash-shaytan da alif da lami, wato ba lil jins ba ne, lil ahd ne. Mai lil ahd adh-dhihni, wato shaytanin da aka sani. Wani sa'in kuma zaka iya haɗawa lil jins, dukkan shaydanu wanda sunan shaytan ya faɗa kansa, Allah maka maganinsa. Saboda in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana nufin da babban da iyalinsa da 'yan kanzaginsa da na mutanen da na aljanu, insha Allah Allah zai maka maganin su. Mana ce wa alaihi, a bisa magana cewa shaitan ake nufi a nan, ya dullu kalamu kathirin min ash-shurrah, shine wato maganar malaman masu sharhi a bisa wannan take kewa take dawowa. Wa yahtamilu anna al-murad, sai kuma abin da ake nufi da shaitan a nan, wato jinsu shaitan, jinsi na shaitanu. Za ka ga mu ma a nan idan ka ga yaro ya hau, yana hawa kan katanga, ka wannan ɗa kamar shaitan ya hau kan katanga ko kan bishiya, kullum akan bishiya yake, bishiyar da ba a iya hawanta shi ya hau. Falwaya nan da sai ga falwaya kamar aljani, kamar shaitan. To ni da ku ba mu taɓa ganin shaitan ba ya hau kan falwaya, ko mun taɓa gani ya hau kan falwaya? Ba mu taɓa gani ba. Amma abin da aka ɗauka shaitan shine mai yin abin da ya shallake hankali, ya shallake hankali. Malam ce wa huwa kullu mutamarrid min aljin, shine mutamarrid, shine maridi ko maridi yadda suke faɗa. Wato shi a bisa kowane abu yana masa bore, duk wani abin da ba zai yiwu ba sai masa bore ya yiwu. Gida a rufe, ƙofa a rufe, ba dama a shiga, sai ya shiga. Ƙasa tana nan sai da ta sai ya shiga ciki, ko ya sama ko tafiya, duk abin da yake impossible mai da shi mai possible. Wasu gaji shine marid, duk abin da ya shallake hankali ba zai yi ba a fahimtar mu, shi Allah ba shi dama zai wannan. Suka ce ko kuma awul ins, ko na mutum. Kaga na mutum shi ma aljani ne, shi ma shaidan ne. To amma kana da iko ka ce to ai kiran sallah muna ganin shaidanan mutane idan an kira sallah ba sa gudu. To a nan ban da su, ban da shaidanan mutane. Amma shaidanin shaidani aljani Iblis yana gudu. Amma shaidanin mutum ba kiran sallah ba, ko me za ka yi masa bai tafi ba. Eh, Allah mana maganin sharrin su. Sai ka ga samari ga lokacin sallah yayi, ana hayya ala salah, hayya ala falah, kiɗa a kunne, abun kunnen su suna jin kiɗa. Ko kuma su ji kiran sallah ma ba su gudu ba. To haka irin wannan ko me ka gaya masa bai tafi ba. Wannan kana buƙatar kwankwasa zuciyarsa, a saka masa imani a ciki, a nuna masa tsoron Allah, ta yiwu ya hankalta ya koma ila rushdihi. Malaka lakin al muradu huna shaytanul jin khassa. Idan abin da ake nufi a wannan bayani cewa daga an kira sallah sai shaytan ya gudu, shine shaytani na aljanu shi ake nufi. Qawlu, faɗin sa, hatta la yasma ta'dhin, wato shaytan sai gudu dan kada ji kiran sallah. Zahiru abin da wannan ya nuna mana an ya ta'ammada ikhraju zalik, daga ta shaytan da gangan yake fitar da wannan iskar da gangan. Imma li yushghiluhu sama'a as-sauti alladhi yakhrujuhu min sama'i al-mu'adhdhin. Tayu idan shaidan ya ji kiran sallah sai ya fitar da iskan nan mai wari mai ƙara, ƙarata sai ta toshe masa ko ta hana shi jin kiran sallah. In ma malamai ne suke so su kamo dalili, me yasa shaidan ke fitar da iska? Tsoro ne, firgici ne, ba shi da gaskiya ne? Kan cewa suke kura in ta ga abin tsoro mai take yi? Zawo. Mu wannan mutane akwai mutane da suke haka, in ya tsorata sai cike kulle ku sai ban daki, ya tsorata, ya zama dan uwan kura kenan. Turawa kuma su amai suke yi, daga ya ga tashi hankali sai amai, sai amai, yadda za ga masu ciki suke yi. To wasu malamai suka ce me sa shi ke fitar da wannan iskar? Dan karar iskar ta zo ta hana shi mai jin kiran sallah. Aw yasna dhalika istighfafan, ko kuma yana fitar da iska ne dan wulaƙanta kiran sallah, wal iyadu billah. Shedan ba abin da zai, li'annahu rajim mubadun, Allah batar da shi, ya nisantar da shi gaban rahama Allah. Rajim ne, la'ananne, mal'un, haka zai iya tsiya kala kala. Kama yaf'aluhu as-sufaha, kamar da wawayen mutane suke aikatawa. Idan ana abin addini ya shashantar da abin, sai nuna izgilanci, su bata abin ma, su zagi addinin ba su damu ba. Wa yahtamilu alla yata'ammada dhalika bal yahsulu lahu Inda sama'il adhani shiddatu khawfin hatta yahdutha lahu dhalik. Wasu malaman suka ce tayu lam yata'ammad, ba da gangan shi yake wannan tusa ba, amma saboda tsananin tsoron da ya ji Allahu akbar, Allah zai kama shi, to da ya san aqibatuhu, ƙarshen sa ranar gobe kiyama Allah zai dawo da shi a cikin wuta, to sai ya samu firgici da tsoro, sai ya fitar da wannan iska. To dama al'adar dabbobi ce suke irin wannan. Za ka ko rago za a yanka, wani ragon, Allah kai mu babbar sallah da alkhairi, ba mu ikon yin layya. So na ga an fara tsoratar da mu, an fara tsoratar da masu yanka raguna sun fara tashi, tunda mai ya tashi, wanda za a je a ɗauko shi daga nesa, kaga sai addu'a. Allah kawo sauƙi a ƙasar nan. Allah sa mu dinga ganewa, su ma na saman su gane, ya dinga samun daidaito. To a duk lokacin da suka ja muka ja, abin ba zai daidai ba, ba zai daidai ba. Kuma muna buƙata Allah kawo mana shugabanni wanda za su dinga tana talaka. Kullum talaka shi ke shan wahala. Kamar wai ana tambaya ne, ana daka sakwara, wani ne fashin duka, turmin ko sakwarar? Sakwarar? To shi turmin fa? Ita ta fashin duka. To haka muke a Nigeria, talaka kullum shi ke shan duka, mu ake mangarewa. Nan da na yi maganar wannan minimum wage ba bayani, in kasuwa su ƙara, fetur ya yi tsada, mai sana'a ya rasa da zai. Akwai wani bayani da na gani, abin da mutum da matarsa da 'ya uku zai ci, ba cin nama ba cin kifi, zai kashe naira 96 in akwai wai na fulawa, kuma ba abin da zai kashe ba da yawa, ba da yawa. Amma in ka ƙirga abincin safe, ranar, dare, zai kashe ne a 96. Ina zai samu su? Ina zai samu su? To lallai wanda Allah ba shugabanci su yi tsoron Allah, Allah zai musu hisabi ranar gobe kiyama. Lallai a samai da za a wato yalwata wa talaka, ya samu abin da zai je cikin sauƙi. Da aka fara magana akan maganar cire subsidy nan, an ce har dala ta fara faɗuwa. Duk ya kamata a kama mutanen da suke daga dalar nan, suke sama ita, suke faɗo da ita. Kawai su daga haka su saukar da ita. Mu da ba ma hulɗa da dala, naira ta gagare mu. Yasa malamai suke cewa lallai a cigaba da addu'a. Na ga wani ɗan siyasa yana cewa, to aka gaya muku daga wahala sauƙi da a sake shiga ciki, ai wata wahala ce sabuwa. Saboda wai ba a samun daɗi da gyara sai an ji me? Sai an ji jiki. Haka ne. To Allah kare jikunanmu, ya mana afuwa, ya gyara mana ƙasar nan. Idan muka dawo karatun, kamar da malai yake faɗa, qawlu, faɗinsa, fa idza qudiya, bi dhammi awwalihi, wato qudiya, qaf akwai dhamma a jiki. Wal murad, abin da ake nufi, ai bihi al faragh wal intiha. Fa idza qudiya al adhan, idan an gama kiran sallah, sai shaɗan ya dawo. Bayarwa bi fathi awwali, an rawaito kuma da fataha, ay qada, ala hadfi al fa'il, idan an cire wanda ya aikata aiki. Al murad, abin da ake nufi, al munadi, mai kiran sallah. Qalu, faɗin sa, aqbala, ya zo a cikin riwaya ta Sahih Muslim an Abi Huraira, fa waswasa, wato shaidan sai dawo sai ya sa waswasi. Qalu, faɗin sa, fa idza thawwaba, mana ce bi dhammi al muthallatha, al muthallatha shine mai ɗigo uku da dhamma akan ta, suwiba, wa tashdid al waw, da kuma shadda akan waw, shine suwiba, al maksura, wato waw da kisra akan ta. Qila, wani suka ce huwa min thaba idza raja'a, thaba bi ma'ana raja'a, ya dawo, thawwaba. Wa qila, wani suka ce huwa min ath-thawb idza ashara bi thawbatin inda al-faraghi li'ilami ghairihi, idan ya nuna da wani alama cewa ya nuna ya gama kiran sallah kenan. At-tathwib, wato bi ma'ana shi ladan in kira sallah yana wata alama da za gane ya gama kiran sallah. In ma rigarsa, saboda zai daga hannunsa ya sa haka, to in ya sauke ya kasan ya gama kenan, ya gama kiran sallah. Ko da wanda baya ji zai gane alamar mai kiran sallah, in yi haka kiran sallah zai, ko da bai ji ba, in ya sauke hannunsa ya gama. Jumhurin malamai suka ce wal murad bit taswib, abin da ake nufi a nan al iqama, Shine tada sallah. Wa bidhalika jazama Abu Uwana fi sahihihi wal Khattabi wa ghayruhu, kamar Imam al-Baihaqi da waninsu. Abinda ake nufi a nan al-iqama. Imam al-Qurtubi ya dora bayani, ya ce thawwaba fi salati idza uqimat. Idan aka ce wani thawwaba bis salah wa thawwaba at-tathwib, wato shine idza uqimat as-salah, idan aka tsaye da sallah. Wa aslu, aslan sa raja'a ila ma yusbihu al-adhan, wato idan mai kiran sallah ya kira sallah, sai ya sake dawowa yayi irin abin da ya kama da kiran sallan da yayi, saboda ta da iqama tana kama da mai kiran sallah. Thawwaba kenan, wato raja'a, ya dawo ya sake maimaitawa. Wa kullu man yuraddidu sautan fa huwa musawwab. Duk mutumin da ke maimaita sauti, ko da sauti ne babu harfai, kai sauti na farko da tsari iri kaza, ka sake maimaita shi, a ce hadha yusawwibu, yana sawwabawa. Wa zama ba'd al-kufiyin, wasu daga cikin mutanen Kufa suka ɗauka cewa annal murada bit tathwib qawl al mu'adhdhin min al adhani wal iqama, shine faɗin wato mai kiran sallah a cikin kiran sallah da kuma tada iqama, hayya ala salah da kuma hayya ala falah, qad qamat as salah. To wannan shine at tathwib. Wanda suka ce at tathwib suna maimaitawa, in ya ce hayya ala salah zai faɗa sau biyu, hayya ala falah zai faɗa sau biyu, qad qamat as salah zai faɗa sau biyu. To kace wannan shine at tathwib, ra'ayin kufiyun. قال الخطابي، إمام الخطابي ya dora ya ce la na'lamu al-amma ko la ta'rifu al-ammatu at-tathwib fi al-adhan illa min qawl al-mu'adhdhin fi as-salah ko fi al-adhan. Wato mutanen gari ba san me ake nufi at-tathwib a cikin sallah ba, sai sun ji mai kiran sallah ya ce as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Mutanen gari ke shine at-tathwib. Lakin al-murad bihi fi hadha al-hadith, idan abin da ake nufi a cikin wannan hadisi Imam al-Khattabi shine al-iqama, ta da sallah. Qawlu, faɗin sa, hatta yakhtura, malati bi dhammi ta, ta akwai damma akanta, yakhtura. Hafiz yake faɗa kaza sami'nahu min akthar ruwati wa dabatnahu min al-mutqinin bil kasr. Yace haka za muka ji a bisa wannan yadda ake faɗa, muka ji wannan kalma yakhturu, kuma haka muka masa wasali a wajen malaman da suka samu ƙwarewa wajen yin wasali. Akwai ilmu dabt. Ilmu dabt shine dabtul kalimat, yadda ake wasali ga kalmomi. Wannan ilimi aktharuhu sama'i, mafi yawansa jinsa ake yi. Akwai kiyasi wanda wasu daga cikin kufiyun suka ɗauka, amma mafi yawa nan malamai ba sa rajjaha shi. In ka zo garin mutum za ka koyi yarensa, ka je yadda yake yare, ba ka ɗauko dictionary ba. Kamar a ce za ka koyi Fulatanci ko za ka koyi Hausa, sai ka ɗauki dictionary da yake fassara kalmomi. In mutum ya karanta da yadda ya ga dama, ya je gaya ɗan yaren, ba zai gane me yake nufi ba, wanda ya koya ne a bisa raɗin kansa, bai ji da suke faɗa ba. To lallai yare ka ji shi yadda ake faɗa sannan ka faɗe shi. Malam ya ce wa huwa wajhun, ya ce wannan wata fuska ce a cikin wannan ma'ana. Wa ma'anahu, abin da ake nufi a nan, hatta yakhtura bi ma'ana yuwaswisu, shedan har sai yayi waswasi a cikin zuciyar mai sallah. Ni ban taba sanin wata halitta wahalalliya irin shedan ba. Ban taba sanin wahalalliyar dabba, dabba ce ko? Ban taba sanin wahalar dabba irin shedan ba. A kira sallah ka gudu a guje, Allah kaɗai sai inda yake tsayawa. Sannan idan an gama ya sake dawowa, ya zo wajen wanda zai sallah ya fada masa tuna kaza, tuna kaza, sai a kira sallah a wani masallacin ya sake fita a guje. Haka inda za a ce unguwan nan akwai masallatai guda uku, haka bai dinga gudu ba. Wannan na gama yana gudu yana dawowa, ya zo ya dinga sa wasu wasu. Ya wahala. Suke cewa ɗan da ya hana babarsa bacci shi ma ba zai rintsa ba. To haka wannan shaidani ya la'anan ne yake. Allah ka ɗora mu a kansa, ke mana maganin sharrinsa da kaidansa. Ma ce wa asluhu min khatura alba'iru, shine asalin kalmar khatura alba'iru bi dhanabi idha harrakahu fa daraba bi, shine idan ba'ir wato raƙumi ya karkada jelarsa, ya karkada sannan ya daki cinyarsa. Tunda ka san jelar raƙumi ya gajera ce, ba ta tsawo. Idan ya kaɗa ya bugi cinyarsa da ita. Wa amma bi dhamm, amma idan ake dhamma, ya ce fa min al murur, abin da ake nufi wato tafiya, an yadnu minhu fa yushghilu, wato ya matso kusa da kai ya shagaltar da kai. Wa yaqtur bi ma'ana yataqaddama ilayk wa yadnu minka, ya zo kusa da kai ya shawwasha ka, ya kawo maka waswasi a cikin kwalwa. Haka shaɗan yake. Wa da'afa al-Hijri Fi nawadirihi bidhammi mutlaqan. Imam al-Hijri a cikin littafinsa Nawadir yake cewa wannan lafazin bidhamm ba daidai ba ne. Qawlu, faɗin sa, bainal mar'i wa nafsi, shi yana zuwa tsakanin mutum da zuciyarsa, ay qalbihi, da ransa. Wa kadha huwa lil Bukhari, haka zuwa cikin riwayar Bukhari min wajhin akhar, a ta fuska, fi bad'il khalqi, a cikin babu bad'il khalq. Qala al-Imam al-Baji daga cikin Malikiya ya ce abin da ake nufi a nan bi ma'ana annahu yahulu bainal mar'i wa bain ma yuriduhu min iqbalihi ala salatihi wa ikhlasihi fiha. Sai shaidan ya zo ya shiga, ya hulu, ya shiga tsakanin bawa da zuciyarsa. Sura biyu na ya hana shi tunanin da zai bashi ikhlasi a cikin sallarsa, ya hana shi nutsuwa a cikin sallarsa, ya hana shi tuna Allah a cikin sallarsa. Yasa sai ga mutum kawai ya yi haka amma baya nan, wallahi baya nan. Da aka zo gabansa kai haka, sai haka shi ma kawai haka zai haka, baya nan, baya cikin sallah. Sau da yawa yasa ake so mutum in ya zo masallaci kan shiga ya kyautata zuciyarsa wajen addu'a shiga masallaci. Bismillah wa sallallahu ala rasulillah, Allahumma ftah li ababa rizqika. Mutum ya kawo wannan ma'anar ransa, to ya ci yaki na farko, ya fara yaki ce shi dan daga waje. In ya shigo kuma masallaci ya tuna ina ne masallaci yake, ba ɗakinsa ba, ba gidansa ba, ba kasuwa ba, ɗakin Allah. Ya zo gana da Allah. Yadda mutum a ce zai je gaishe da sarki, ga fadawa, zai je gaishe da shugaban ƙasa, ga sojoji, ga 'yan sanda, ya kake ganin nutsuwa da tafiya ɗaya bayan ɗaya? Amma sai ga masallaci kawai dai a zo a yi sallah, a zo a yi hira. Wani ana sallamewa, salamu alaikum, ka zo tun ɗazu nake neman ka, a ɗakin Allah yake. Baya ganin girman ɗakin Allah. Wai abu ne an saba, tun muna yara muke sallah, ai tun muna yara muke sallah. To yasa sai ga ayyukan mu, sallan mu daban, ayyukan mu daban, bukatun mu, alaƙar mu da Allah daban. Ba mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji ba. Allah ya gyara mana. Qawluhu, ina shi akan sa za mu tsaya. Lima lam yakun yadhkur, sai shaidan ya tuna masa abin da ma mutum ya manta. Akwai mutane dama ba sa tuna wani abu sai an shiga sallah, sai tuno abin da ya shekara 20, 30, 10, 5, wata ɗaya, sai tuno masa wani labari. Gurin nan da unguwan nan, layin nan da kace za ka je baka je ba har yanzu. Kana shirin sallamewa, kana sallame, bayan sallame zan je, kana sallamewa sai ya mantar da kai. Saboda ba so yake ka je ba, so yake ya bata maka sallah. Ai li shay'in lam yakun ala dhikri qabla dukhuli fi salah. Sai shaytan ya zo baka labarin kafin ka shiga sallah, baka labarin sa, baka tunanin sa, sai zo baka wannan labari. Mana ce wannan bayani wa huwa a'ammu min an yakuna min umuri dunya aw al-akhirah. Yace abin da shaytan zai ba labari ko wasu wasun gaba ki ɗaya ya fi ƙarfin a ce kawai wasu wasun duniya ne ko na lahira. Akwai wanda shi ya kabbara lahira zai tafi, sai kawo Allah yana gabansa, Allah yana samansa, Allah yana kallonsa. Akwai wani bawan Allah aka ce mai sa ya kake samun khushu'i a cikin sallah? Nace ya kasance da yana sallah sai tuna aljanna ce a damansa, jahannama a bayansa, shedan a bayansa, Allah yana samansa, yana kallonsa, duk abin da yake haka baka motsa ba ko susa ba kai ba. Ma ga mutum na sallah, sauro sauro ya ji ashe sauro ya jije shi, to babu nutsuwa. Gabansa kuma alƙibla ce, ƙasansa yana kan siratsi, kana kan waya ko igiya kamar za ka faɗo, irin yadda yan NYSC suke hawa wuyan igiyan nan, ya sunanta waya NYSC kwanan nan za mu ko kallanta ba mu ba, muka je ku je ku kayan ku, wai daga bishiya kan bishiya, sai mu tafi ta ƙasar bishiya ka je wajen bishiya, ba ruwanka, ba sai ka hau kan igiya ba. To dole ka nutsu, igiya ce guda ɗaya, kafa ka za ka dinga tafiya kai. To ya aka kare mutum ya kawo yana kan siratsi, in ya fada jahannama, in ya tsallake kuma ya nutsu aljanna. To shin wani cikin wasu wasi shedan zai baka wannan na alkhairi? Malamai suka ce a ammu zai baka wannan dan kare ya sa, dan ya sa ka fita daga cikin sallah. Tunda maganan ma ka tuno ranar mahshar, ranar tashin alkiyama, shi ma ka fita daga cikin sallah. Ka tuno hisabi, ka tattara nan hisabi, ka fita daga cikin sallah. Wanda wasu wasi ne. To amma shin wannan sallah za ta ɓaci? Malamai suka ce a wa in kathura, kamar da malam ya kawo wannan bayani. Wa hal yashmalu dhalika at-tafkiru fi ma'ani al-ayati allati yatluha? Shin kuma idan mutum yana bin tintintini, yana fassara, yana bin fassarar da liman yake yi wajen karatun Alqur'ani, yana bin ma'anar, yana tama'uni, yana kawo ma'ana a cikin ransa, shin yana ciki?
Duk abin da shaitan yake kawowa, yake cewa la yab'udu zalika li'anna gharadahu naqsu khushu'ihi wa ikhlasi. Yace duk wannan ba zai nisata ba, duk shaitan zai iya yi. Yace kasa kunne ka ji tajwidin malam, ya yi tajwidi nan bai gunna sosai ba, nan bai madda yadda ake so ba, lam yuhaqqiq haqiqil hamza, bai yi taqiqin hamza ba yadda wani ke faɗa. Wani bawan Allah a can garinmu. Shikenan mutum ya shiga cikin tajwidi a cikin sallah, ko kuma ma'anar ya tafi ma'anar kawai sai ya manta baya cikin sallah. Amma abin da ake so kai a cikin sallah me? Ka tuna khushu'inka, ka tuna ikhlasinka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ko shedan zai bi ayi wajhin, ta kowace fuska zai yi dan ya sa mutum ya bata. Haka Hafiz ya faɗa. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Na ga an ce lokaci yayi, za mu tsaya nan inda akwai tambaya da ko biyu sai yi kafin mu tashi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Malam, tambayar tawa ba a kan karatu ba ne ai yau.
To alasan sani.
Kamar hukuncin an haɗa sallar Maghrib da Isha. Bayan nan a lokacin mutum zai iya yin shafa'i da wuturi ko sai ya jira lokacin Isha ya shiga?
To wannan matsala ce ta fiqihu wanda malamai suka sha magana akan ta. To akwai malaman da suke gani, musamman Malikiya, idan aka haɗa sallar magariba da isha a lokacin magariba, saboda lokacin sallar isha bai shigo ba, saboda duk abin da yake da hukunci na sallar isha ba kai ba. Daga cikin abin da ke da hukunci na sallar isha menene? Shafa'i da wuturi. Saboda mutum ba zai ba sai ya je gida, sai ya bari sai lokacin isha ya shiga, shikenan. To wasu malamai suna ganin cewa a zai iya yi. To duk sallar da aka gabato da ita a bisa lalura lokacin ta ya shiga, wanda ba da ƙarfi aka yi ba. Kuma suka ba hujja da hadisi sallam, hadisi ne ingantacce, Imam Shaukani ya kawo shi a cikin Nail Autar, ya inganta. Sallam wata rana ya hada sallar azhar da la'asar, ya tara su a guri ɗaya, kuma kasran, kuma ba tafiya zai ba, kuma ba ruwa ake ba, kuma ba taɓu ba, kuma ba duhu ba. Sai ce ya Rasulullah, ana wannan sallah? Ya ce na'am. Ya ce sauƙi na Ubangiji. Kaga tsakanin azhar da la'asar wajen awa nawa? Wajen awa 3. To tunda an riga an yi, ba za a zo ka ce kuma sai lokacin la'asar ya yi sannan za ka yi abubuwan da ke a lokacin sallar la'asar. Alaga misali, akwai saɓanin malamai akan matsalar wuturi. Asal ya kance baya barin wuturi hadaran kana aw safaran, yana zaune a gari ko kuma yana tafiya ne. To sai aka zo ranar Muzdalifa. Ya ce ranar Muzdalifa, ranar da an dawo daga ina? Ranar Arfa. Ranar ta faɗi a filin Arfa, ana zuwa Muzdalifa, mai za a yi? Za a da sallar magariba da isha. Mafi yawa ko da ka zo dab da magariban nan, Allah ga misali, ko lokacin magariba bai fita ba, inda zai yi ka zo lokacin bai fita ba kai sallar isha, shin za ka yi wuturi? Wasu malamai suka ji sallar bai wuturi a wajen ba, saboda mai saboda lokacin ba na isha ba ne. Wani suka ce a an sallam lokacin da lokacin isha ya shiga, amma me yasa bai yi wuturi a wajen ba? Saboda sauƙi. Amma ya kasance in ba da ba dan aikin haji ba ne, ko ina yana wuturin sallallahu alaihi wasallam. To ala kulli hal, idan na rarraye matsalar, wasu malamai suna gani, malaman hadisi, babu laifi duk sallar da aka jawo ta aka yi ta a bisa wani dalili, lokacin ta ya shiga. Malam fiqh suna gani a saboda a bisa lalura aka ɗauko waccan sallah aka kawo ta gurin, a lokacin ta yana wajen ta, saboda larura ce aka kawo. To duk wanda ka ɗauka yayi, wanda musamman a masallaci, a masallacin da kake ciki ya danganta ga fahimtar mutane. Wani idan ba shi da fahimtar addini sai ya ɗauka cewa kayi abin da ke ba daidai ba. To saboda babu hadisin da aka yi sallam yayi sallah magariba da isha sannan yayi wuturi a lokacin immediately, babu hadisin da bayyana haka. To saboda haka istinbadin malamai ne, shin ya halatta a kawo ta ko bai halatta ba? To tunda babu hadisi ingantacce a kai, to sai kai abin da yake ya fi kwantar maka a cikin zuciya, hankalinka babu firgici a ciki, sannan ba ka haɗa husuma ba a masallaci. Ni a wajena ba matsala, mutum zai iya kuma bari sai ya je gida, duk ba matsala insha Allah. Addinin Allah sauƙi gare shi. Saboda shafa'i da wuturi mai ce nafila ce, sunna ce. Masallam yake cewa man nama ala salatin aw nasiha falyusalliha haythu zakara. Mutumin da ya manta sallah ko ya bacci akai, sai ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta. Kaga bai ma'ana akwai lokacin da ake yin abin da ke ba lokacin sa saboda wani dalili. Me dalilin da yasa kai sallar wuturi a lokacin da ke ba lokacin? Saboda an jawo sallar isha a lokacin sallar me? Magariba.
To haka idan mutum ya manta wata sallah da yake nafila ko wutirin ne ko wace ce nafila ko fardan, to mutum sai ya sallace sa a lokacin da ya tuna. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah ba matsala. Wa alaikum salam. To.
Kamar mamu yayin sallah, in ka kawo ma'ana kamar in kana mamu ne kai kana bin sallah. To sai ya kasance kana bin fassarar Qur'ani, kamar liman yana karatu kana jin ma'anar, wasu ka san sai ka nutsu kake gane ma'anar, ko kuma ka nutsu kake sauraron ƙira'a. To in kai ɗaya daga cikin biyun nan, shin akwai matsala a sallar?
Na'am, malam ya man tambaya akan karatu. Shin me ake nufi da tadabburi wajen karatun liman a cikin sallah? Mutum ya danga tintatini yana tuna kansa ko yana jin abin da liman yake faɗa don ya masa wa'azi a cikin zuciyarsa. Abin da ake nufi, duk inda liman yake karantawa ka ji ma'anarsa ya shiga zuciyarka, yana tsallakawa ka bi shi. Kada ya gaba ya baka kana ta tunani ka wannan waje an yi kaza an yi kaza, Allahu akbar. Shi ya tafi can aya ta 10, kai kana ta 1. A tabbas mutum ya shiga cikin me wasu wasi. To shaɗan zai iya wannan. Amma abin da ake, liman yana karanta ayar kana jin me yake faɗa, ku tafi tare da shi, ya sauke ku sauke, ya ɗaga ya ku ɗaga. To a nan baka shiga cikin wasu wasi ba. Shi yasa ma idan an zo aya take sa kuka, take sa kushu'i, mutum zai zubar da hawayensa. Amma idan kana aya ta 5, shi na aya ta 10, wajen kuka ma baka kuka ma saboda kai baka zo wajen ba. To mutum ya ƙoƙari kada a bashi a baya, ya tafi da liman ko da yaushe. Na'am, barakallahu fik.
Malam, afuwa.
Na'am.
Akwai salloli nafila a raka'a 12 na sunanin rawatib. Malam, kamar in mutum ya manta haka bai yi su ƙa'ida ba kamar yadda ake kawo su, amma dai a rana ya yi guda 12, za su iya zama haka?
Ya aka yi bai yi su ba kuma suka zama 12?
Kamar kana riƙe da nafilolin da kai daga safiya zuwa bayan isha, in ka kawo 12 a da niyyar sunanin rawatib ɗin.
Ka kirkiro naka waye daban?
A'a, kamar yadda suke mutum sai ya manta.
Na. To na gane ka. Wato mutum ya manta su ga baki ɗaya, sai kuma ya zama na musamman ya haɗo guda 12 dire.
Eh, kamar kuma ba lokaci ɗaya ba, irin kamar kafin azahar ka yi huɗu, bayan la'asar, amin, bayan azahar ka yi huɗu, kafin sallar la'asar ka yi huɗu, irin zuwa bayan isha ma dai haka, za ka yi hudun da magariba, to baka samu dama ba sai irin bayan isha haka.
Na'am, ahsanta da kace bai samu dama ba. To wannan zai ba mu damar cewa mu gane ba da ganganye ba. Saboda ita sallolin suna da alaka da sallah, rawatib ne na sallah, suna ɗamfar da sallah ne. Ba za ka ɗauko su ka yi ba babu sallah kusa da su, sai dai idan ka manta. Shi ma mutumin da ya manta ba wajiba ba ce, sai dai ga mutumin da ya ɗora kansa yana so duk sallah zai ratib ɗinta. To mutumin da ya ɗora kansa wannan fanasiyaha falusalliha haythu zakara. Mutum sai sallace ta a lokacin da ya tuna. Saboda haka mutum zai iya tunawa kuma zai sallace ta a lokacin da ya tuna, ko da lokacin da ba a sallah ne. Akwai lokutan da ba a sallah guda uku, mutum ya tuno zai sallace su insha Allah. Amma kada mutum ya yi da gangan. Sannan kuma ba dole ba ne sai ka lazumta ka kullum na manta sai na rama, babu sharadi a ciki. Saboda ita sunna yawan yin ta sai ta zama mai kaman wajiba. Yasa malamai suka yi magana akan shin wuturi wajiba ce, ya ka ta zama wajiba, an sallah aka ce baya baranta, to baya bari kullum sai ta zama mai wajiba. Su ko wannan rawatib din ba wajiba ba ne. So mutum so yake samu mai a gina musu gida na aljanna, Allah gina gida na aljanna. Saboda haka mutum to idan ya lazumta kansa ina so kullum sai na yi, to mutum ya dora kansa ne shi a karan kansa. In kuma ce in ya samu dama zai yi, in bai samu ba zai ba, to wannan ba matsala insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam.
Kamar yanzu mutum limami a sallah sai ya raka'a uku sannan kuma
Idan me?
Liman ya raka'a uku, ami sallah mai raka'a uku.
Na'am.
To kuma sai wanda suke mamu hawa su fita. Sana ka tuna liman sai ya tashi sai ya tashi. Mamun da suka tafi ya za su?
Idan sun yi nisa shikenan. Malam yana tambaya ga mutumin da ya zo sallah, sallar isha, sai liman ya raka uku ya sallame, aka zauna kowa ya shiru. Masu sauran fita nan suka fita. Inda hali a same su a gaya musu in za su ji, ko za a kiransu a ce masa raka uku aka yi, lalle su ƙara ɗaya. Wasu malamai suna ganin in ya fita daga masallaci ma ta fita daga kansa. Wasu suna ganin idan yi nisa akwai lokaci distance ta fita.
Mun suna ganin a inda ka tuna ko yaushe ne, to lallai karama ɗayan nan ta haɗu da sallah. Saboda haka ina ganin Allah shirye mu, ayyuka sun yawa kenan. Har a sallame har a fara bata duk ba a tuno ba sai daga Allah gyara mu gaba kenan. طيب mu tsaya nan. Qul qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.